Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci, masu tsada game da halin da Najeriya take ciki. Tun bayan kashe Janar Rabe Abubakar, tsohon darakta na yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, bayan garkuwa da shi da matarsa da abubuwan da suka biyo baya bayan yi masa jana'iza, da irin suka da 'yan arewa da ma sauran 'yan Najeriya ke yi game da wannan yanayi da aka tsinci kai na gurɓacewar tsaro. Wanda kafin nan abin da ya faru a jihar Oyo na sace ɗalibai ya janyo zanga-zanga a kudancin Najeriya. To fa zuwa yanzu hankula sun karkata akan makoman Najeriya a zaɓen shekara ta 2027, yayin da halin da ake cikin yanzu wasu ke gangami yanzu haka Abuja, suna gabatar da zanga-zanga domin nuna damuwarsu akan halin da Najeriya ke ciki, suna cewa "Tinubu must go, Tinubu must go" da sauran kalamai na 'yan zanga-zanga da suke maimaitawa. To fa daga nan arewacin Najeriya hankula sun rabu. Sadiq Sani Sadiq, dan fina-finan Hausa, ya yi kira da a fita zanga-zanga, zai jagoranci hakan, yayin da wasu suka fara suka suna cewa hakan ba mafita bace ba. A taƙaice dai abubuwa biyu ne ke wakana a yanzu tsakanin masu zanga-zanga a kudu da waɗanda kansu ya rabu a arewa, hatta waɗanda suka ce za su yi ɗin har yanzu ba a ga sun aiwatar da komai ba.
Watan yanzu yau na fi zo a fusace ne, zan yi magana akan abu uku. Na farko, lallai dole in jajanta, gaskiya mu yan arewa mun ji kunya. Mun ji kunya, kunyar da ba zan iya misalta irin kunya da muka ji ba. Wai mu wani irin mutane ne? Wace irin halitta ce mu Allah ya mu? Ba mu san ciwon kanmu ba, mu san darajar mu kanmu ba. A ce yan kudu su za su ringa mana zanga-zanga cewar Asiwaju must go. Yan kudu celebrating ɗinsu da duk wanda ya haɗu, waɗanda sun haɗa da mawaƙansu da 'yan wasan kwaikwayonsu da dukkansu da sun haɗu suna yi mana zanga-zanga Abuja cewa lallai lallai Asiwaju must go. Banditry ɗin da kashe-kashen da ake, a ina ake ne? Ba arewa ake ba? Amma mutanen su suka ringa yaƙi, suna fitowa jiya da shekaran jiya suka dungo suna ta yaƙi cewa lallai sai Asiwaju ya wai must go. Amma mu abin takaici, yan wasan Hausa mu nan da mawaƙan mu na wasan Hausa nan babu wanda kawai sai ga su Abuja wasu suna celebrate din democracy day, suna ce Tinubu. Wannan wani irin tozarci shi da cin mutuncin yan arewa da kuke yi. Allah wadar naka ya lalace, wallahi wallahi Allah wadar naka ya lalace. A haka ba banditry, kashe-kashe, kidnapping, cin mutunci, tsadar rayuwa, rashin noma, rashin duk wata masifa da bala'i wannan gwamnatin ta hada arewacin Najeriya. Amma wai a haka Kawu Sumaila zai zo tara mutane ya ce wai a zaɓa Asiwaju. Wannan rashin imani naka na kasa yadda zan kasanta shi. Su ma waɗanda kawun ya tara yake gaya musu haka suka yi mashi ruwa, sun zama lusarai lusarai. To kai Kawu da kake ci a zo a zaɓi Asiwaju, me Asiwaju ya muna? Banditry da aka mana yankin da kake wakilta, rashin noma da aka hana su saboda tsadar kayan, buhun taki ya buhun shinkafa tsada, buhun taki ya buhun masara tsada, buhun taki ya buhun masara gero tsada, buhun taki ya buhun dawa tsada. A haka kake zo kake tara mutane yan yankin kake cewa wasu zaɓa Asiwaju saboda baka da tausayi. Wannan wani irin rashin mutunci da muke kan arewacin Najeriya. Wannan abin yana harzuka, yana bakanta kamun rai, yana ɓata bare, wallahi tallahi. Ya lahi, wai har a zuwa arewacin Najeriya wai wani zai zo ina magana cewa wai a zaɓa Asiwaju. Wannan wani irin cin mutunci ne. Yan kudu su suke mana yaƙi, su suke mana zanga-zanga, suke fitowa suke cewa lallai a zo a yi voting us out. Amma mu mun zo mun zauna wai yan celebrity wai na gas wai Abuja wasu su suke da wannan abu kunya ne. Sai magana ta biyu, duk abin da ake yi a nan a arewacin Najeriya ɗin nan, magana da ake faɗa, kamar yanzu misali, duk mutumin da zai zo ya ɗauko ma Asiwaju ya ce ka zaɓe shi, ko wanda zai ɗauko ma Peter Obi ya ce ka zaɓe shi, to magana yake hujjarsa, musamman waɗanda suke cewa a zaɓa Peter Obi, wannan ba su hujjarsa ba ta wuce iyakacin takashin kansa ba. Menene? Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo a ce a zaɓi Peter Obi, to ko zai kashe su. Naga wanda ya ce idan wuta Rabi'u Musa Kwankwaso zai shiga, in ya ce su shiga zai shiga. Naga wanda sabubbuka iri iri wanda suka ce Rabi'u Musa Kwankwaso zai shiga. To yanzu ku yan arewa za ku yi judging waɗannan mutane, za ku saurare su waɗanda suke kawo su babu ruwansu da halin da ake ciki, babu ruwansu da kashe-kashe da ake, babu ruwansu da kidnapping da ake, babu ruwansu da duk wata masifa ta shafi arewa. Kawai idan Kwankwaso ya ce musu yi abu, kuma mu za su yi.
To yanzu waɗannan mutane za ka tsaya ka saurara ne? Kuma Allah da ikonsa sun zo sun ce jam'iyyar ta ADC rigima rigingimu ne hana ta, ya hana yasa suka fita. Yau sai gashi Kwankwaso ya zo ya buɗe bakin sa yana cewa wai ADC ta kuskure da bata ba su take da shi da Peter Obi ba. To an wata criteria za a ba ku ticket? Me ku kawo arewa? Wannan masifar da ake yi yau, wanda ka ɗauko kuke cewa shi mutumin kirki ne, yau gashi da bakin sa ya buɗe ya ce idan ya zama shugaban ƙasa sai ya saki shugaban Biafra. Wannan shine wanda kuka ɗauko kuke cewa mu 'yan arewa mu zaɓe shi, yana cewa sai an zaɓi, sai ya saki Nnamdi Kanu. Yanzu kun isa ku ta kusa ba dan Biafra ne, mutum da yake cewa a raba ƙasar nan, a raba ta, sannan ya dinga mutum biyu ke kashewa a kudu, ya kashe Hausawa, ya kashe jami'an gwamnati. Abin da Nnamdi Kanu ya ringa yake nan, adadin Hausa da Musulmi da ya kashe bai san adadin su ba. Wa wannan mutumin kuma shi Kwankwaso zai ɗauko mana kamar shi Kano, wai ce ku zaɓe shi. Har wani zo ga mana magana cewa wai in za ku zage mu sau dubu, ku zage mu, tana Annabi ya hana ku ki hannuwa. Maganar wanda kuke ji ba ta Annabi kuke ji ba, maganar Kwankwaso kuke bi. Ga fili ga mai doki nan. Mu dai ba za mu zo ba zaɓi wanda muka san ba zai mana adalci ba, ba zai yi addinin adalci ba, ba zai yi yankin adalci ba, ba za mu zaɓa ba. Kuma ko namu ne baya daidai ba, sai mun faɗa. Saboda haka wannan abin ya wuce duk tunanin da muke yi a kullum. A ce mu ba mu da tunanin kanmu, sai dai wani mana tare, ko mun rashin kyasa, ko mun kyasa, ko shi kenan sai mu zo mu ɗauka mu bi, sai mu zo mu ɗauka bi, ko mun su, ko mun rashin kyasa, ko in kyasa, kawai mu abin da wani ya yi mana tunaninsa kawai ce gashi nan, sai zo ɗauka bi. Shi sa nake mamakin wannan waye hikima ɗin nan, wannan lauyan, har kake zuwa kake buɗe baki kake cewa duk wanda ya ce ya zaɓi wanda ya kaje ya ce a zaɓi Peter Obi ko Kwankwaso, ai ba kuɗi suke bayarwa ba. To idan ba kuɗi suke bayarwa, bai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar kuɗi yake bayarwa? Wa yake ba kuɗi? Ka kawo mun wanda ya je ba kuɗi ya zo ci a so shi a yanzu. Ni Magajiya Indabawa nema alfahari, tun da na shiga ADC ban taɓa samun ₦10 ta ADC ba. Kuma mu group ɗinmu da muka kashe, billahi la ilaha illahu, a tafiyar nan ta sabuwar tafiya mun kashe kuɗi ya fi miliyan 20 namu. Ba wai maganar wani ya bamu ba, ba wai maganar mu je a bamu ba, namu muke kashewa. Saboda haka babu wani mutum mu da mu ba maganar aƙida ce a rubuce mu ta a kawo da wazalunci, a kawo adalci. Wannan ita ce shine ko Allah ko a lahira ko a gaban Allah, abinda zuciyata ta matakin farko, wallahi ina yaƙan wannan tsarin ne saboda zaluncin sa da suke, saboda cutar da arewacin Najeriya suke, saboda cutar da musulunci da suke yi. Wannan shine dalilin da yasa na fito na ce a bana yin wannan tsari. Saboda haka wasu kuma abin da suke tunanin, abin da yake zuciya suke ganin cewa su ba za su yi wani tsari na siyasa sai da wannan kuɗi. A wannan gabar da muke, ta halin da muke ciki, magana ta wuce magana a ba kuɗi. Magana ce ta kwato kanka, ka kwato yancin ka, kwato zaman lafiyarka, ka kwato rayuwarka, sannan ka zo ka yi magana kuɗin. Kuɗin sai da zaman lafiya zaka ci shi. Ka duba yanzu yanda yan bandit suka ci mutuncin janar soja, janar soja. Sojoji ba su tsira ba, yan sanda ba su tsira ba, DSS ba su tsira ba, talakan talaka bai tsira ba, rayuwa kowa a cikin hadari. Wannan wace irin gwamnati muke ciki? Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Wannan bai sai a ce dukkanin mun haɗa kan mu mun sa ɗan takara ɗaya a gaba don mu kauda wannan tsarin, a kauda wannan zaluncin. In ya so sai a dawo, in ma rabo za a yi so ko a rabu, amma da farkon kwato kan mutunci, mu kwato kanmu zaman lafiya kanmu da kanmu tukuna. Amma saboda rashin imani, rashin mutunci, mutum kawai in ya je yana kan kujera yana samun abun duniya, sai ya zo ya samu talaka ya tara so ya ci a zo, ko ya tara mutane, ya tara mutane sai ya zo a Peter Obi. Waɗannan su ne suka san matsalar mu, waɗannan su ne za su iya mana abin da yake namu. Ya kamata mu hankalta. Wani na rasa irin wani irin tunani ne akan wani irin ƙwaƙwalwa ce da mu 'yan arewa. A ce kullum babu da hankali, duk abin da ake ciki. Yanzu na ga wani yaro, wai shi ya sunansa, dan ko an ce mawaƙi ne ko mai sai da abun ne, suna rigima da matansa kullum, duk ko ina baza suke yi. Amma masifar da muke ci ta arewacin Najeriya, mu haɗa kanmu fito mu ce mu ceci ƙasar nan, mu ceci wa, a'a babu, mu ceci kanmu ba mu, ana tsaya ana ɓata lokaci, aikin banza, aikin wofi. Wanda irin mutane ne mu Allah ya halicce mu? Idan dai ba za mu yi hankali ba a wannan gabar da muke ciki ta masifa da bala'in da muke ciki, in dai ba za mu yi hankali ba, mu tattara hankalin kanmu waje guda, mu san ciwon kanmu, yaushe za mu yi? Sai a ce yan kudu ne suke mana zanga-zanga akan abin da mu ike damu ba su ba. Wannan ran hauka ne. Saboda haka mu abin da muke yi, mu abin da muke jawo hankalin mutane, tsarin nan in ku kalle shi duk gaba ɗaya, ɗan adawa guda ɗaya ne tak, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, shi kadai na ɗan adawa. Duk ragowar zancen banza suke, duniya suke nema wallahi.
Wanda duk yake neman cewa a kawo da wannan tsarin, wallahi tallahi jam'iyyar ADC zai join. Ita ce kaɗai jam'iyyar da zaka sa a gaba dan ka samu nasara, dan ka kawo da wannan mutumin, wallahi. Kuma ina jawo hankalinku 'yan Najeriya, ina jawo hankalinku 'yan Kano ta Kudu a Najeriya, ku lalle lalle ku tsaya ku ga kun kaɗa mai girma Wazirin Adamawa kuri'arku. Duk wanda yake kan ADC, wanda yake kan APC, ku kawo da shi. Duk wannan zaluncin da ake da shi ake, wallahi. Arewa, Kano ta Kudu, ina jan hankalinku ku guji Kawu Sumaila, domin ya fito da ya nuna cewa baya kishin ku, baya ƙaunar ku. Abin da yake so kawai ku zama a masauki dan shi zai ci gaba da rayuwar da yake kai, ya ci gaba da mulkin sa. Wallahi tallahi mutane, mu shiga titin mu, mu san me muke yi, mu san ciwon kanmu. Wannan siyasa, wannan ta ba magana siyasa kuɗi bace. Idan an baka, karɓa, amma ka amfani da wannan kuɗin ka yi tsarin nan dan a kawo da su. Waɗannan mutanen biyun, Peter Obi da Asiwaju, duk tafiyar su ɗaya. Mu tattara gaba ɗaya mu kawo da su, mu kawo da wannan dattin daga doron ƙasa, mu kawo gaskiya, mu ɗora ta, mu zaɓi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar don tabbatar da gaskiya da adalci. Domin na tabbatar muku a age a shekarunsa da abin da yake da shi ya wuce duk tunanku. Abin da yake nema kawai kafa legacy a Najeriya, ya zama to shine sila kau da waɗannan duk. Tun a lokacin mulkin sa Obasanjo yake so ya sama wannan hukumar. Faɗan da suka ranga yi kenan da Atiku Abubakar, faɗan da suka ranga yi kenan, shi yasa ba su raba lafiya akan arewacin Najeriya. Atiku Abubakar ya ranga ya ƙasa. Amma ku mutane ba ku fahimci ba, ana yi muku faɗa, ya an zama kun zama kamar likitan mahaukata, ya ana yi muku magani kuna zagin mutum. Wannan ba haka ake yi ba. Ya kamata mu shiga tete mu, lokaci ya wuce.
Ina kira ga matasan Arewa. Na ga wani fitaccen ɗan social media matashi ɗan Arewa da ya fito yana wasu lissafe-lissafe akan manufofin wannan gwamnati da kuma irin ayyukan da ta ɗauko. Yana ta lissafe-lissafen wasu abubuwa, jirgin ƙasa da sauransu, titin jirgin ƙasa. Wannan ba shine manufofinmu a Arewa ba yanzu. Manufofinmu a Arewa shine a daina mana wannan ta'addancin tukunna. Manufofinmu shine ya za a yi dole-dole a tsayar da zub da jinin al'umma da ake a arewacin Najeriya, da sace mutane da ake ana karɓan kuɗin fansa, ana karya tattalin arzikin gidajen mutane. Wannan shine manufarmu ta farko. Abu na biyu, dole a dawo da martaban noma a arewacin Najeriya. Abu na uku shine dole a zo a saurari matasa, a ji kukansu, a ga ya za a yi a magance musu kukansu. Abu na huɗu shine dole a kawo mana makamashi ingantacce, ma'ana wutar lantarki ingantacce, ya zama dukkanin ɗan Najeriya yana iya samun wuta ta 24 hours ba tare da ya fuskanci wata matsala ba. Abu na biyar shine a inganta mana harkar iliminmu na matasa, su samu ilimi ingantacce, su samu sana'o'i a hannunsu. Abu na gaba da muke magana a kai shine lalle lalle harkar lafiya da ta lalace a ɓangaren arewacin Najeriya, muna so lalle a duba wannan al'amarin. Mu sani cewar arewacin Najeriya ya dogara da noma da kiwo ne. To yanzu duk inda ka san za a yi noma an lalata gurin, babu, ba zai shigu ba, ba za ka iya noman ba. An kawo mana tsadan taki wanda ba a taɓa irinsa ba a Najeriya. Taki ya kai wajen 45,000 da takwas da bakwai, 50, 52, in dai taki mai kyau ne. Kuma an hana gurin noman saboda mai 'yan ta'adda duk sun kame dazukan. Ana ƙaƙaba mana yunwan da ba mu ji ba mu gani ba. Da iyayenmu da kakanninmu da sauran wanda suke da daman zuwa gona suna zuwa su ɗan noma abin da za su ci, ba sa fargaban wai za su yi awo. To yanzu gaba ɗaya wanda yake noman ma dan ya ci da gidansa ya dawo awo. Ya za a yi ba za a sha wahala ba? Kamfaninnuwanmu duk an bi an rufe saboda babu wutar lantarki a arewa. Ka tafi ɓangaren Legas ka ga yadda wutar lantarki take zama da gindinta, za ka yi mamaki. Wannan rashin wutar lantarkin namu ya jawo cewar masu ƙananan sana'a ba sa samun su yi sana'a. Masu manyan kamfaninnuwa sun rufe, ba za su iya sana'ar a arewacin Najeriya ba domin babu wutar lantarki. Idan suka sarrafa kayan ba zai sayu da araha ba saboda sun yi using diesel, za su biya maintenance da haraji da salary da komai da komai. Ta ya za a zauna lafiya a haka? Amma mutane kun zo kuna mana lissafin wai an yi titin jirgin ƙasa ko ana yi. Mu ba shi muke nema ba. Wannan walakancin da cin kashin da ake mana a arewa na kashe mutane da sace mutane, harkar kasuwanci ya taɓarɓare. Yanzu duk wanda ka sani da yana ɗan sayan kayansa na miliyan 1, 500,000, 300, 800, ya shiga ƙauyuka ya sayar a ranar ya dawo, ko ya je ɗan yi kwana ɗaya kwana biyu ya ci kasuwannin ƙauyen yankin ya dawo. Yanzu bai isa ba. Yana cikin gari yana fama da rayuwa, ya gama cinye jarin nasa ya dawo ƙwadago. Saboda me?
Baya iya ɗaukan kaya irin wanda ake saya a ƙauye shiga ƙauye yi talla. Kun karya tattalin arzikin Arewa, kun lalata Arewan. A tsaya a gyara ta, a san mafita. Kun zo kuna ce mana wani waye wai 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 an ɗauko titin jirgin ƙasa. Uban wa yake neman titin jirgin ƙasa tukunna? Ina zaman lafiyan da zaka je ka hau jirgin? Ina kuɗin da zaka hau jirgin? In ka hau jirgin, ina zai kai ka? Ina zai kai ka? Sai ku gaya mana. So mu gane cewar matasa, an fara ɗaukan matasa a cikinmu ana ba su wani abu suna tallace-tallacen kamfen da wayo. Don haka muna sane da su. Ba mu ƙi duk wanda ya ga ɗan takara na kirki, wanda ya san cewa wannan mutumin kirki ne, duniya ta jinjina nauyinsa, ta shaida wannan mutumin kirki ne, za ka iya tallata shi, al'umma su fahimta. Amma irin waɗannan da muka ga sun kama, sun dafa, sun yi, ba su ba da ɗa mai ido ba, sakamakonsu ya zama poor. Wallahi tallahi kada a ɗauko mana tallansu, ba za mu yi su ba, ba za mu yi su ba, ba za mu yi su ba. Ƙarya ne mu ci gaba da kasancewa a haka a Arewa. Lokaci yayi da matasa za mu zo mu canza wannan generation ɗin, because mu ne matasa majority a arewacin Najeriya. Kusan duka ma Nigerian population ɗin matasa ne ya zama majority. Yanzu ka tafi kudu, ka je ka gani, matasan su sun karɓi ragamar tafiyar da al'amuran yankin, saboda tsofaffin sun koma gefe, sai dai su ba matasan shawara, ko kuma an kama musu ɗan gwagwarmaya su je su shiga su fita su karɓo shi, aikin su kenan. Amma matasa su suke ruling komai yanzu a yankin, su ne suke da faɗa a ji, saboda an gano cewar su ne majority. Mu yanzu mu ne majority a Arewa, mu matasa, amma manyan mu sun danne mu, sai tsabar zalunci da suke mana. Sun bar matasan a cikin talauci da ƙasƙanci kawai don su zo su musu bangan siyasa da bambaɗanci. Sun mai da mu bayinsu, suna taka mu kamar takalmansu, suna abin da suka ga dama. Don haka wannan abu ba zai ɗore ba. Insha Allahu, daga wannan karon 2027 Najeriya sai ta hau saiti in Allah yadda, in dai matasa sun yadda sun ba da haɗin kai. Wallahi tallahi wannan ne lokaci da ya fi dacewa da mu zo mu haɗa kai, mu ga cewar mun gudu tare mun tsira tare. Mu ake cuta, wannan cutar ta ishe mu haka. Mun gaji da wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da ake mana. Wannan shine magana ta gaskiya. Kun hana mu ilimi, kun hana mu sana'a, kun hana mu lantarkin da mutum zai je koyi walda ko wata sana'a ya zo ya yi. Ina wutar take? Duk inda muka bi za mu rayu, kun hana mu, kun tare. Ƙarshe ma da yawa cikin wasu suna safaran ƙwaya ne, ana danna ma 'ya'yan mutane. Kawai muna ƙarasa haukacewa don a zo a yi ta mulkanmu ba dare ba rana, ba mu san inda za mu ba. Ba sai kana da ilimi da tunani da hankali da za ka gane cewar me 'yancin kan ɗin ba. To sun zo sun lalata maka komai, an ɗora maka baƙar yunwa, an ɗora maka baƙin jahilci, an zo an biyo ka da ƙwaya, ka sha ka gama haukacewa. Muna da gani yadda al'amarin ne ke ta kasancewa. Don haka ba za mu yadda da wannan ba. Local governments an zo an hana su kuɗinsu. Ƙauyuka ba su san ana mulkin demokuraɗiyya ba. Cikin garin ma ya zama cewar sai inda aka ga dama, sai ka ga an je an lele kwalta a cikin GRA, cikin unguwanni inda unguwan talakawa suke, kusan mutum miliyan 1 ko 20,000 ko 30 ko 50, an hana su titi. Kaga inda mana ya zo mutum ya rasa yadda zai je gidansa, amma can cikin GRA an je an lele kwalta, saboda su ne shafaffu da mai, su ne suka ga dama. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Kano. Tsakani da Allah, in ba zalunci da gwamnoni suke a Najeriya ba, haka ya dace a ce wai gadan Tal'udu an ware biliyan 12.88, gadan Tal'udu na Kano kenan, amma state government za ta ba da kashi 30 na kuɗin, local government 44 za su kawo 70%. To local government, ka zo ka yi gada a cikin birni, an ji city ne na local government, ka gyara ta. To cikin local government ƙauyukan ba su da ruwa, ba su da firamare, ba su da sakandare, ba su da hanya, ba su da komai. Kun bar su a bushe, ba su san ma ana demokuraɗiyya ba, suna cikin tashin hankali. 'Yan matansu babu ilimi, sai ɗaukan talla suna yawo. Samarinsu suna ta acaɓa, suna shan wahala. Kun hana su komai. An ɗauko kuɗin wai an kawo cikin gari ana gada flyover. An ɗauko kuɗin an kawo gari ana flyover. Ɗan ƙauye an bar shi ruwan sha. Wallahi tallahi har yanzu akwai yankin da suna shan ruwan tafki, ruwan rafi. Ba a je an musu tuƙa-tuƙa ba, ba a je an musu boreholes boreholes manya ba masu aiki da sola.
Makarantunsu babu kujeru, babu isasshen malamai, ba su da titi daga wannan ƙauyen zuwa wannan ƙauyen ko daga gari zuwa nan, ba su da ƙananan asibiti, primary health care, da za a riƙa duba matansu in za su haihu da sauran marasa lafiya. An ɗebe musu kuɗi, an kawo gari an yi gada saboda tsabar son rai. To duk kusan gwamnonin Najeriya haka suke. Abin da suka tsara suka ga dama shi suke wa al'umma, ba abin da al'umma take so ba. Da za a yi gadan, me zai hana a kwarmata a gidajen rediyo da jaridu, ga program da aka ɗauko za a yi, amma 'yan ƙauye ya kuka ga, za ku iya sahale kuɗinku a yi wannan aikin ko ba za ku iya ba? A'a, kawai gwamnati za ta zauna ta yi hukunci ta ce kawai duk ciyamomi za su ba da kaza don za a yi kaza a guri kaza. Ai ba haka ake lissafin ba. Ana yin gada bayan an gama duk abin da ya zama dole ne. Ilimi wajibi ne, lafiya wajibi ne, wannan ruwa wajibi ne, da sauran abubuwa na tituna da tsaro da sauransu, duk wannan wajibi ne. Sai ka gama su kake zuwa kuma ka gaya za a yi kai gada. Wannan gada duk abu ne na kwalliya, abu ne na jin daɗi, shine magana ta gaskiya. Amma ba za a bar ƙauye ba ruwan sha, ba titi, ba noma, ba kiwo, ba asibiti, babu komai, ba ilimi, a zo a ɗebe musu kuɗi wai a ce an kawo shi cikin birni, wai an yi flyover ba. Tsakani da Allah wannan zalunci ne, wallahi zalunci ne, ana zaluntan 'yan ƙauye. Shi yasa in aka ce ka je ƙauyuka ka ga irin rayuwar da suke, sai ka fashe da kuka, sai ka ɗauka su kamar ba mutane ba ne. A'a, talauci ne mai da su haka, a'a, rashin kaza ne, gashi nan. Shi yasa ka ga asibitin Murtala idan ya tashi cika kamar hauka. Duk wacce kai hira da ita ta zo da jariri ko ta kawo mai haifuwa ko kaza, sai ka ji ta faɗa maka local government da yake wajen gari, ta ce daga can take. Yawanci daga can suke, saboda can ɗin babu asibitin, ba a musu ba. In akwai, ba a ajiye musu likitoci ba, ba su da ababen more rayuwa. An zo ana ɗaukan haƙƙinsu da aka raba aka ba su na tsakani da Allah, an ba wa gwamnoni su ba su, sai su ƙi, sai su ajiye a cikin birni su yi abin da suka ga dama da shi. Shine gaskiya. Shi yasa kullum tun daga lokacin Buhari ake ta rigima da gwamnoni a ba local government kuɗin su direct. Gwamnoni suna ta nuku-nuku, suna walle-walle a harkar nan. Har wannan shugaban ƙasan shi ma ya buga ya rawa yadda za a ba local government kuɗin su, gwamnoni suna ta kwana-kwana. Akwai lokacin da suka ce a ba su wata 4 su kimtsa su shirya kaza kaza. Maganan dai gashi an shiriritar da ita, saboda shi ma shugaban ƙasa yana ga suna da rana, in bai musu yadda suke so ba, ba za su masa yadda yake so ba. To talaka ya shiga uku, talaka ya tashi ya nema kansa mafita. Ina fata matasa mu tashi da gwagwarmaya. Bacci bai kama mu ba, zama bai kama mu ba, har sai mun ƙwaci 'yancinmu daga hannun irin waɗannan mutanen, don ƙasar mu ta ɗore ta zauna lafiya, mu samu rayuwa mai inganci da jin daɗi kamar kowace ƙasa yadda muke ga suna jin daɗi, alhamdulillah. To Najeriya ma sai mun kai ga wannan gaɓar. Za mu tashi insha Allahu, mu ga duk yadda za a yi mu gwagwarmayar da za mu dawo cikin hayyacinmu, ƙasar mu ta inganta, ta samu tattalin arziki mai ɗorewa, mu ji daɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.